Da ba ta nutsuwa, wa nafsin la tashba, da ran da baya ƙoshi, wa ilmin la yanfa, da ilimin da baya amfani, wa da'watin la yustajabu laha, da addu'ar da ba a ansa ta. Mun yi bayani akan abin da ya shafi gazawa da kasala da ragwanci da tsoro da rowa. Mun yi magana akan alharam da ya shafi tsufa tukub da kuma azabar kabari. Gabar da muka tsaya ita ce fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roki tsarin Allah daga zuciyar da la yakhsha, zuciyar da ba ta nutsuwa, wato zuciyar da babu tsoron Allah a tare da ita, kuma ba ta nutsuwa da ambatan Allah, ba ta nutsuwa da sauraron maganar Allah. Ita ce zuciyar da ta bushe, ta ƙiƙashe, ta mutu. Wal qasiyati qulubuhum da Allah ya faɗa, da zuciyarsu ta mutu, ta ƙiƙashe. Zuciyar da tafi kowace zuciya nesa da Allah subhanahu wataala. Zukata hawa uku ne: akwai zuciyar da take lafiyayya, ita ce da alqalbus salim; akwai zuciyar da take mai lafiya, rashin lafiya na sha'awa ko na shubha; akwai kuma matacciyar zuciya, wal iyaz billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman Allah ya tsare shi daga zuciyar da ta mace murus, babu wani abu na nutsuwa da yake samarta, ko da ambatan Allah ko sauraron maganar Allah. Da Allah ya ce: "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, ladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Wanda suka yi imani zukatansu suna nutsuwa da ambatan Allah. Yayin da suka ambaci Allah, ko me suke ciki sai su samu nutsuwa. Wannan zuciya ce ta muminai waɗanda suke tuna Allah koyaushe. Allah subhanahu wataala yana cewa: "Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min al-haqq wa la yakunu kal ladzina utul kitaba min qabl fatala alaihim al-amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun." Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lokaci bai yi ba ne ga waɗanda suka yi imani zuciyarsu ta yi laushi, ta nutsu, ta kwanta, zuciyarsu ta nutsu ta kwanta, hankalinsu ya kwanta da ambatan Allah da abin da aka saukar na gaskiya. Kada su zamo kamar waɗanda suka gabace su, wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar musu da littafi ta hannun annabawansu, fatala alaihim al'abad, lokaci yayi musu tsawo, faqasat qulubuhum, zukatansu suka kekashe saboda jimawa da suka yi da rabuwa da annabawansu, zukatansu suka kekashe. Allah ce wa kathirun minhum fasiqun, da yawancin su fasikai ne masu fita daga biyar Allah. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa yayi lokaci yayi ga mu'minai da za su riƙa nutsuwa da ambatan Allah, za su riƙa jin tsoron Allah yayin da aka ambace shi. Ladina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, da in an ambaci Allah zukatansu za su raurawa. Waɗanda in sun ji abin da aka saukar na ayoyin Allah da maganganunsa za su riƙa sa su hawaye. Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. In suka ji abin da aka saukar wa manzo sallallahu alaihi wasallama, idanunsu za su riƙa kwararar da hawaye saboda gaskiyar da suka ji a cikin. Zuciya idan ta ƙeƙashe ta bushe, duk wannan ba zai samu ba. Dan a gaya mata maganar Allah ko a gaya mata maganar manzo sallallahu alaihi wasallama, wannan duk ba zai sa ta yi gezau ba, ba za ta motsa ba. Annabi yana neman Allah ya tsare shi daga irin wannan zuciyar matacciya wadda alkhairi baya shiga cikinta, duk wani sharrin da ya ta kunsa kuma baya fita, ta rufe rub, Allah ya rufe ta. Ce fatubi'a ala qulubihim, an rufe zuciyarsu, an yi dafi akan ta, saka babu wani abu na alkhairi da yake shiga zuciyar, kuma babu wani abu da yake cikin zuciyar mara kyau da yake fita. Ƙazantar da take cikin zuciyar za ta dankare a ciki, ci gaba da zama. Wa min nafsin Wa nafsin la tashba, da ran da baya ƙoshi. Annafs ana nufin shi kansa mutum, shi karan kansa. Itlaqin nafs ana nufin shi mutum kansa. Ke fasallimu ala anfusikum, ku yi wa kawunan ku sallama, wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunan ku. Saboda min nafsin, wato Allah tsare shi ya zama mutumin da baya ƙoshi, baya ƙoshi. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya bashi na arziki baya isarsa. Kullun yana rera abin da ya samu komai yawansa. Saboda haka kullun cikin hankoro yake da kwaɗayi na ya ga ya tara, ba tare da yana jin cewa abin da Allah ya bashi ya wadace shi ba. Da Allah subhanahu wataala ya ce allazi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Ya tara dukiya, ya ta lissafinta, aiki kenan, kullun cikin tarawa da lissafi yake. Idan ka ga ɗabi'unsa da halayensa da take-takensa, sai ka ɗauka ma shi yana jin kamar dukiyar ma za ta dawwamar da shi, kamar ba zai mutu ba. Wanda kuma babu abin da za ta amfanar da shi a gurin Allah sai tsoron Allah da zai je wa Allah da shi. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Dukiyarsa da abin da ya tsururuta ya tara ba zai amfane shi ba. Ana so mutum ya zanto mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala, mai ƙana'a da abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, ko mun ƙanƙantarsa, kada ya rena arzikin Allah subhanahu wata'ala da zai masa. Wannan za ta sa Ubangiji kuma ya ta ƙara masa. Fa in shakartum la azidannakum. Saboda in dai mutum zai wadatu da abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, to ya samu wato wadatar da tafi kowace wadata. Tafi kowace wadata alqana'a. Tun ya samu wato gamsuwa da kasan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yanka ya bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa al-ghina an kathrati al-ard, walakin al-ghina ghina an-nafs. Ba yawan kadarori shine wadata ba. Tun ya tara kadarori, yana da filaye bai san adadin su ba, yana da gidaje bai san adadin su ba, yana da gonaki, yana da kamfanoni, yana da motoci, yana da hannun jari a nan da can. Wannan ba shine wadata ba hakikatan. Wadata ita ce wadatar zuci. Tun ya zama yana jin wadatar abin da Allah subhanahu wataala ya bashi, ko da bai tara komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa wadata. Wajadaka ailan fa aghna. Allah ya same ka marashi, kuma Allah ya wadatar da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai rayu cikin talauci ba da rashi. Allah yana bashi, amma ko baya bari, baya zama a hannunsa, kyauta yake yi. Yana kyautar irin kyautar wanda ba tsoron talauci. Nan da nan sai ka ji ya ba mutum raƙuma 100. Zuwa zai baka raƙumi ɗaya, sai ɗaya ɗaya. To wannan ita ce ƙana'a. To shine annabi yake neman Allah ya tsare shi daga ran da baya ƙoshi, baya ƙoshi wajen tattara abin duniya. Wasu malamai suka ce yana yi wa ɗauki ma'anar kuma baya ƙoshi, ma'ana ya zanto mai cin tsiya. Da ya ci abincin aka kawo wani sai ya ƙara, baya ƙoshi. Shi kansa wannan jarraba ce. Allah ya jarraba mutum da yawan ci. Ci da yawa yana kawo kasala, yana kawo mutuwar jiki, yana kawo yawan mantuwa. Cin abinci da yawa duk yana haifar da irin waɗannan abubuwa. Sannan yana barazana ga lafiyar ma mutum. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya kasa cikinsa uku. Kashi ɗaya ya ci abinci, kashi ɗaya ya sha ruwa, kashi ɗaya ya bar shi don ya yi numfashi, numfasa. Ya ce in lomar da za ta tsayar maka da cikinka ta ishe ka.
An gaya, an baya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin wani mutum kafiri ne, yana da bala'in ci, da ya musulunta sai aga ya rage ci. Aka zo ake ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa innal mu'mina ya'kulu min mi'an wahid wal kafira ya'kulu min sab'ati am'a. Mu'mini ta hanji ɗaya yake ci, amma kafiri ta hanji bakwai yake ci. Wato cin sa ya ninka na mu'mini gida bakwai. Saboda haka mutumin da yake mai yawan ci, wanda yana cikin hatsara da yawa, hatsari ga lafiyarsa, hatsari ga tunaninsa, hatsari ga kazar-kazar ɗinsa ma sai ya ragu. To wasu malamai suka ce wannan addu'ar za ta shiga cikin wannan ma'anar. Wato yana neman Allah tsare shi da yawan cin abincin da zai kai shi ga irin wannan yanayi. Duka wani abin da zai sa mumini ya samu kasala, kasalar da za ta hana shi bautar Allah, za ta hana shi ambatan Allah. Idan ya rasa bautar Allah da ambatan Allah kuma tare da shi, to waswasi kuma zai yawa a zuciyarsa. Duk sanda aka ce mutum mai ƙarancin ambatan Allah ne, to zaka same shi mai yawan waswasi ne. In aka ce waswasi, ba wai ka riƙa abu kana jin kamar baka yi ba, ba wai kawai shi ake nufi, saƙe-saƙe. Saƙe-saƙe, shedan zai ta saƙa masa wasu abubuwa, ya ta wani irin tunani, wani lokaci tunani mara kyau wanda zai cutar da shi ya cutar da waninsa. To idan ya zanto rashin yawan ci zai jawo masa kasala da mutuwar jiki da bacci, za a samu ƙarancin ambatan Allah tare da shi, za a samu ƙarancin bautar Allah tare da shi. To idan aka samu ƙarancin bacci da aka samu ƙarancin ambatan Allah da yawan bacci, to kuma daga lokacin shaidan shi kuma ya samu ƙofa, shi kuma zai saɗaɗo ya ta yi wa mutum waswasi iri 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 a zuciyarsa, ya sa masa saƙe-saƙe da tunani na banza a zuciyarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari daga wannan. Don haka ma'anar wa min nafsin la tashba duk za ta ɗauki waɗannan ma'anoni guda biyu. Ko dai rashin wadatar zuci, sai da mutum zai tara amma kullum idansa a rufe yake wajen neman kuɗi, akan ɗan abin da bai taka kara karya ba sai ga ana bige-bige da shi, sai ga ana damba da shi. Ko kuma ya zanto a'a ci yake baya ƙoshi. Duk ma'anar za ta ɗauki wannan. Sannan ya ce wa ilmin la yanfa, da ilimin da baya da amfani. Ilimi mara amfani, ko da ya zanto ilimin da mutum Allah ya bashi baya aiki da shi, ilimin da Allah ya ba mutum kuma baya aiki da shi, wanda ilimi ne a gurinsa bai yi amfani ba, ko ilimin da Allah ya bashi amma baya koyar da wasu, ya riƙe iliminsa shi kaɗai, baya ansa tambayar kowa akan abin da ya sani ya sanar da shi, baya motsi don ya karantar da wasu wanda ba su sani ba. Wannan ilimi ne mara amfani a gunsa. Ko ilimin da albarkarsa bata kai gare shi ba, bata kai zuwa zuciyarsa ba, albarkar ilimin bata je zuciyarsa ba. Gashi ya tara ilimi amma kuma ba za ka raba shi da miyagun ɗabi'u ba, ba za ka raba shi da miyagun halaye ba. Za a gan shi yana tumasanci, yana zubar da mutuncinsa, yana saɓan Allah, ga kuma ilimin Allah ya bashi. To wannan kaga ilmun ne la yanfa. To duka wannan ya shiga ƙarƙashin wannan addu'a. Haka nan zai shiga ƙarƙashin wannan addu'ar ilimin da yake marar amfani ne aslan. Mutum ya koyi ilimin da yake na banza marar amfani, ko ilimin da zai cutar da shi, kamar ilimin tsafi, zai je koyi tsafi, wa yata'allamuna minhu ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Abinda zai cutar da shi ba zai amfane shi ba. To duk wani ilimin da mutum zai karanta amma ba zai amfane shi ba a duniyarsa ko lahirarsa, Wannan ilimin ilimi ne marar amfani. Ilimin duba, ilimin tsafi, ilimin damfara, duk wannan ilimin ne la yanfa. Saboda ka ilimin la yanfa ko dai zama ilimi ne a karan kansa sahihi, mai kyau ne, amma kuma baya aiki da shi, baya karantar da shi, bai canza masa komai na halayensa ba marasa kyau. Kaga wannan agun sa ilimin ne la yanfa. Ko zama ilimi ne a karan kansa marar amfani, mai cutarwa. Ga wata wanda zai koyi ilimin tsafi, ilimin duba, ilimin damfara, rufa ido, wannan duka ilimi ne mai cutarwa. To wannan ma ilimin ne la yanfa. Mumini ya nemi tsari daga irin wannan ilimin. Wa da'watin la yustajabu laha, da addu'ar da ba za a anshe ta ba, ko dan kasancewar ta addu'a ce ta saban Allah. Ita kanta addu'ar, abin da yake roƙa a cikin addu'ar saban Allah ne. Kamar karuwa ta roƙi Allah ya kawo sa'a, ko ɓarawo ya roƙi Allah ya bashi sa'a ya fita sata. Kaga abin da zai yi saban Allah ne, kuma ya roƙi Allah ya bashi sa'a akan abin da ke saban Allah ko zalunci. Irin wannan addu'o'in a yanzu mutane suna irin su. Kaga mutum azzalimi ne amma ya ce a masa addu'a akan zaluncinsa, yayi sa'a, yayi nasara a cikin zaluncinsa. Wanda ai shine shi ake magana, daidai yake da karuwar ta nemi sa'a ta samu abin nan kwastomomi, ko ɓarawo ya fito ya ɗaga hannu zai fita sata, ya sabo makamansa ya ce Allah ka ba mu sa'a. To daidai yake da mutumin da ya cuta, ya zalunci, kuma ya ce a yi masa addu'a ko kuma ya riƙa addu'a Allah ya ba shi nasara akan zaluncinsa. Wannan duka ya shiga cikin du'a la yustajabu lahu. Azzalimi ko da ya ga wani abu na alamar nasara, ba nasara ba ce. Allah ce innahu la yuflihu adh-dhalimun. Azzalimai ba za su taɓa yin nasara ba. Ko da ya ga wani abu tamkar nasara shi a zatansa, to ala haƙiƙa wannan ba nasara ba ne, domin daga baya sai ya zo ya yi da na sani sau dubu lokacin da ba zai amfane shi ba, lokacin da babu mafita. Ko dai tun a nan duniya Allah ya jarrabe shi da wasu abubuwa za su ɗaga masa hankali, su hana masa nutsuwa, su hana shi jin daɗin rayuwa. Ko bayan ya mutu an kai shi an binne shi a kabarinsa, daga lokacin kuma ya ta gamuwa da tashe-tashen hankali, abin da kuma ba shi da maganinsa, ba shi da kuma mai masa maganinsa. To ina nasara take a nan? Akwai abin da zai Allah yake istidraji, yayi wa mai laifi talala, ya sakan masa linzami, ya zata cewa a sake ki, yana yin abin da ya ga dama. Amma ranar da duk Allah ya damƙe shi to ba isa ya kubce ba. Inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Nabi ya ce Allah yana sassautawa azzalimi, amma duk ranar da ya damƙe shi ba zai isa ya ƙwace ba. Allah ce haka damƙar ubangijinka take idan ya damƙi gari wata alƙarya tana azzalima, lalle damƙar ubangiji mai tsanani ce, mai raɗaɗi ce, mai raɗaɗi ce ko mai tsanani. Saboda haka addu'a takan iya zama la yustajabu laha likauniha ma'siya, saboda saban Allah ne, abin da Allah subhanahu wataala bai yarda da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa Allah yana karɓa addu'a ɗayan ku matuƙar bai roƙi Allah yanke zumunci ba. Yasa yanke zumunci saban Allah ne. Haka idan mutum ya roƙi addu'ar da ta ƙunshi yanke zumuncinsa da ‘yan uwansa, wannan Allah subhanahu wataala ba zai karɓi wannan addu'ar ba. Sannan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nemi tsarin Allah daga abubuwa daban-daban, ba don kuma sai don ya koyar da mu al'ummarsa mu gane illar da take cikin waɗannan abubuwa, mu kuma yawaita roƙon Allah ya yi mana tsari daga waɗannan abubuwa.
Da abin da annabi ya nemi Allah ya tsare shi daga wannan abu, to ba mai kyau ba ne, babu alheri cikinsa. Wannan ita ce koyarwa ta farko, ka fahimci cewa duka waɗannan abubuwa da annabi ya ce Allah ya tsare shi daga, to babu sauƙi a cikinsu. Sannan kuma ka yawaita yin addu'ar kai kanka. Idan ya zanto manzo sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa da matakin da yake da shi a gurin Allah subhanahu wataala da tsaron da ya samu daga Allah, wallahu yasimuka minan nas, tsaron da ya samu daga Allah subhanahu wataala, amma duk da haka yana wannan addu'a, to ina ga kai da ni da ire-irenmu? Mu muka fi kowa buƙatar mu irin wannan addu'a ko yaushe. Shi yasa ash-Shawkani a cikin Tuhfatuz Zakirin bi'uddat al-Hisn al-Hasin, shafi na 420, yake cewa ista'adha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ilmin la yanfa' li'annahu yakunu wabalan ala sahibihi wa hujjatan alayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari daga ilimin mara amfani, saboda zai zama ma mai shi jarraba da bala'i, sannan zai zama hujja a kansa ranar gobe kiyama. Domin mutumin da ya sani ya take saninsa ya fi tsananin azaba akan wanda bai ma sani ba. Mutumin da Allah ya bashi ilimi amma yake yin abin da ya ga dama, azabarsa a wurin Allah a ranar gobe kiyama ta fi tsanani akan wanda bai sani ba. Shi yasa annabi ya ce wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Alqur'ani hujja ce gare ka, wato da zai maka ceto ranar gobe kiyama ya baka kariya, ko kuma ya zama hujja a kanka, ce an karanta maka ba a karanta maka ayoyina ba, baka karanta ba, ko ba a karanta maka ba, baka saurara ba, amma da haka ka tafi ka ci gaba da abin da kake yi. Saboda annabi yake neman tsari daga irin wannan yanayi. Sannan ya ce wasta'adha aidan min alqalbi alladhi la yakhsha, li'annahu yakunu hina idhin qasiyan la tu'athiru fihi maw'izatun wala nasihatun wala yarghabu fi targhibin wala yarhabu min tarhibin. Sannan annabi ya nemi tsari daga zuciyar da take bata natsuwa, wato bata tsoron Allah, saboda in ta zamo haka to za ta zamo zuciya ce ƙeƙasasshiya, matacciya, la tu'athiru fihi mau'iza, wa'azi baya tasiri a cikin akanta, sannan nasiha ba ta tasiri akan wannan zuciya. In an kwadaitar da ita ba ta kwadaituwa, in an tsoratar da ita ba ta tsoratuwa. Nabi ya ce to Allah tsare shi daga irin wannan zuciya. Sannan wasta'adha min an-nafs allati la tashba' li'annaha takunu mutakalibatan 'ala al-khutab. Ya nemi Allah ya tsare shi daga ran da baya ƙoshi, saboda mai irin wannan ran zai zanto wanda yake raja'a gaba ɗaya akan bin wani ƙyale-ƙyale ko diddigin duniya, mutajarri'atan 'ala al-mal al-haram, zai zamo baya jin kunya, baya tsoron ya rungumi dukiyar haram, saboda buƙatarsa shi kawai ya tara dukiyar, amma ba ta ina zai sami dukiyar ba, ta halal ne ko ta haram. Shi a gurinsa alhalalu ma halla fi yadihi wal haramu ma hurima min. Duk abin da ya faɗo hannunsa shine halal kawai, abin da ya rasa shine haram, wanda ya same shi to halal ne. Ghayra qani'atin bima yakfiha min ar-rizq, zai zanto ba shi mai wadata ba ne, mai wadatuwa da abin da Allah ya bashi na arziki. Fala tazalu fi ta'ab ad-dunya, zaka same shi cikin wahalar duniya yake, wa uqubatin fil akhirah, sannan kuma ya uquba ranar gobe kiyama. Sannan ya ce wasta'adha min ad-da'wati allati la yustajabu laha. Annabi ya nemi tsarin Allah daga addu'ar da ba a ansa ta. Li'anna ar-rabb subhanahu wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-mu'ti al-mani'u al-basit al-qabid ad-darr an-nafi'. Dan Allah subhanahu wa ta'ala shine mai bayarwa, mai hanawa, mai shimfidawa, ya yalwata kuma ya riƙe, ya hana. Ad-darr shine mai saukar da cuta, shine kuma mai yaye ta.
Fa idza tawajjaha al-'abdu ilayhi fi du'a'ihi, idan ya zanto Allah mai waɗannan sifofi kuma bawa ya fuskance shi da addu'a, walam yastajib da'watahu, amma Allah yake ansar addu'arsa, faqad khaba da'i wa khasir. To mai addu'an nan ya taɓe, ya asara. A ce Allah shine mai bayarwa kuma shi yake cewa a roƙa zai bayar. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce ku roƙe ni zan ansa muku. Shi alkawari, idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. In bayina suka tambaye ka game da ni, to kusa nake, ina kuma ansa addu'ar mai addu'a idan ya roƙe ni. To ya zanto bawa yana roƙo ba a bashi, yana roƙo ba a bashi, to akwai wani babban dalili, akwai wani abin da ya jawo masa wannan abin, kuma asara ce gare shi da taɓewa. لأنه طرد من الباب الذي لا يستجلب الخير، لا يستجلب الخير إلا منه. Saboda duk mutumin da aka yi masa haka, to an kore shi ne daga ƙofar da ta nan ne kawai ake samun alheri. Babu wanda ba ta inda zaka samu alkhairi sai ta hannun Allah subhanahu wataala. Biyadika alkhairu, alheri yana hannunsa. To kai ka je daidai wannan ƙofa ka kwankwasa, aka ki buɗe maka, aka ma kore ka, lalle ka shiga ni'asu. Wala yustadfa'u durru illa min ko illa bihi. Ba a iya turewa mutum cuta sai ta hanyar Allah. Shine wanda yake bayar da alkhairi, shine kuma yanda yake yaye cuta, shi yake bayarwa, shi yake hanawa. Allahumma inna na'udhu bika mimma ista'adha bika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ce Allah ka tsare mu daga irin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari daga gare shi. Sai hadisi na gaba shine hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Wa fi sahihayn an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yad'u fi salatihi: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. فقال له قائل: ما أكثر ما تستعيذ من المغرم، ما أكثر ما تستعيذ من المغرم؟ قال: إن الرجل إذا غرم حدث فكذب، ووعد فأخلف. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, a cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Sunan Nasa'i, haka nan yana cikin Musnad Imam Ahmad. Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa kana Rasulullahi sallallahu kana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yad'u fi salati. Annabi ya kasance yana addu'a a cikin sallarsa. Yana addu'a a cikin sallarsa. A ina a cikin sallarsa yake wannan addu'a? Yana yin ta a cikin tahiyar ƙarshe. Tahiyar ƙarshe wadda daga ita sai sallama, ta ce tahiyar ƙarshe. Aka ce tahiyar ƙarshe ana nufin tahiyar daga ita sai sallama. Saboda kaga sallah mai raka'a biyu tahiyar ta ɗaya ce dama, to wanda ita ce ta farko, ita ce ta ƙarshe. Dan kan mu ce tahiyar ƙarshe, wani ya ce to akwai ta farko kenan, to asuba fa, wani sai yayi wannan tambayar. To shi yasa nace maka tahiyar da kake sallama daga ita, saboda haka asuba ta shiga. Inda muka fahimci cewa a nan yake addu'ar, a nan Aisha ta ruwayar nan ta Aisha ce fi salatihi, aka ce a sallarsa, ba a kawai tahiyar ƙarshe ake addu'a ba, ana addu'a a ruku'u, ana addu'a a sujjada. Nabi ya kwadaitar yawan addu'a sujjada. Fa akthiru fihi min ad-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Ku yawaita addu'a a sujjada, ya cancanta an samu ku. To amma a nan wannan hadisin ana nufin addu'ar ƙarshen tahiya ta ƙarshe, saboda hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abu Huraira. Abu Huraira ya rawaito wannan hadisi inda yake cewa idza faraga ahadukum min at-tashahhud al-akhir ko al-akhir falyata'awwaz billahi min arba'in. Idan ɗayan ku ya ƙare tahiya ta ƙarshe, to ya nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu. To sai ambaci waɗannan abubuwa da suka zo a cikin wannan ruwayar. Wannan shi yake nuna maka a tahiyar ƙarshe ake nufi. Waɗannan abubuwa da suka zo a wannan hadisin sun zo kuma a hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. A wasu malamai sun tafi akan cewa wajibi ne ma mutum, wasu farilla suka ce, wasu suka ce wajibi, wasu suka ce mustahabbi, wanda shine yawan mafi yawan maganganun malamai cewa mustahabbi ne mutum ya yi wannan addu'a a cikin tahiyarsa ta ƙarshe. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa thumma liyatakhayyar min ad-du'a ya'jabahu. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud ce thumma liyatakhayyar min ad-du'a ya'jabahu, ya zaɓi addu'ar da tafi masa, ya fi sha'awarta. Wannan cewa ya zaɓa ya nuna cewa ba dole ba ne yin wannan. Inda wannan ta zama dole, to ba za ce thumma liyatakhayyar min ad-du'a ya'jabahu ba. Sannan ruwayar da ta zo cewa falyata'awwaz, wanda da ita wasu daga cikin malamai suka riƙe cewa umarni ne na wajibi, umarni ne na wajibi. Wannan ɗaya ne daga cikin fuskokin ruwayar hadisin. Akwai ruwayar da hadisin da ya zo da abin nan siga ta fi'ili, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yata'awwazu ko yasta'izu min arba'in. Kaga siga ce ta fi'ili, kuma wannan ruwayoyin su suka fi yawa. Akwai sigar da ta zo da umarni, sai dai ba ta da yawa. Mafi yawan waɗanda suka ruwaito hadisin sun ruwaito shi da siga ta aiki ne. Af'alun nabi sallallahu alaihi wasallam kuma al-aslu fiha al-istihbab. Abinda suke nunawa shine abu yin sa mustahabbi ne, yin sa mustahabbi ne. A cikin magabata waɗanda aka jingina musu cewa yin wannan addu'ar farilla ce a sallah akwai Tawus ibn Kaisan al-Yamani, ɗaya daga cikin manyan almajiran Abdullahi ɗan Abbas. A cikin Sahih Muslim, bayan ya kawo hadisin sai yake cewa ɗan Tawus ya yi sallah a gabansa, da ya gama sai ya tambaye shi shin ya nemi tsarin Allah daga waɗannan abubuwa guda huɗu? Ya ce masa a'a. Sai ce tashi ka je ka sake sallah. Sai suka ce to a nan kaga ya fahimci cewa wajibi ne, ko in ce rukuni ne, rukuni dan abin da ka bari a sallah ka ake sake ta shi ne rukuni. Amma in wajibi ka bari sai dai kai sujudu sahwi, ba sake sallah ake ba. In mustahabbi ne kuma ka bari babu wani abu. To cewa ya sake sallah kaga kenan farilla ce, ya ɗauke ta rukuni ne. To wasu malamai suka ce a wannan kissa ta Tawus ba tana nuna cewa ya fahimci abin rukuni ba ne ko wajibi. Suka ce saboda inda a wajibi ya ɗauke shi da cewa zai yi da cewa zai yi sujudu sahwi. Idan kuma rukuni ya ɗauke shi to zai ce ya kawo wannan abin da aka rasa, ba sallah za a sake ba. In mutum ya manta sujjada a cikin sallah sai ya sallama, sai aka ce raka'a ka ta ƙarshe fa sujjada ɗaya kai, to ba duka sallar zaka sake ba, wannan raka'a zaka sake kawai. An gane? Saboda haka, amma shi na cewa ya sake sallah, kaga ba za ka ce wajibi ya bari ba. Inda wajibi ne sujudu sahwi kawai zai, inda rukuni ya bari wannan abin da ya bari zai kawo, ba sallar zuka zai sake ba. Kamar ce masa ya sake sallah. To sai wasu malamai suka ce to wannan shi karan kansa yana nuna maka cewa yayi haka ne dan ya nuna masa muhimmancin yin wannan addu'ar. Kuma shi kadai ya umarta, ai ba masallata duka ya umarta ba. Wanda yake nuna maka ta'lim ne, koyarwa ce yake masa dan ya nuna masa cewa ya kamata ka kula da wannan addu'ar, ka daina bari tana barinka. Ibn Hazm da wasu daga cikin malamai suka tafi a kansa. Saboda mustahabbi ne yin wannan addu'ar a ƙarshen tahiya ta ƙarshe. Akwai dalilai da yawa wanda suke nuna hakan, wanda ba sai ba mahallin ambata. Annabi yana cewa inna lil qabri damma law naja minha ahadun lanaja minha Sa'd ibn Mu'adh. Kabari yana da wata matsa da akwai wanda zai kuɓuta daga ita, da Sa'ad ibn Mu'adh shine zai kuɓuta daga wannan matsa. To kowanne tana zuwa masa gwargwadon yanayi, gwargwadon kirkinsa, halinsa, kyan aikinsa ko rashin kyan aikinsa. Malamai suka ce idan mutumin kirki ne, to sai ya zama kamar yadda uwa take kamo jaririnta ta riƙe shi, kana za ta matse shi ta shaƙe shi, to haka kabarin zai masa, wato kamar yana hannun mamansa. Allah ya sa haka. To wannan matsa, wato ita ma idan ta zanto mai tsanani tana daga cikin azabul qabr. Haka nan shiddatu, haka nan alwahsha, mutum ya zanto yana cikin tsoro da kewa, amma mutumin da yake da ayyuka na ƙwarai, wannan ayyuka na ƙwarai kamar yadda ya zo cikin hadisin Jabir, za su zo su suranto sura ta mutum mai kyau, mai kyan sifa, mai ƙanshi, ya zo ya zama yana ɗebe masa kewa. Kabari a nan ana nufin albarzakh. Albarzakh galibi in aka ce kabari, inda ake tonawa a rufe mutum, wannan shine fil ghalib idza liqa alqabr, ana nufin gurin da aka yi rami aka binne shi. Amma a nan azabul qabr ana nufin azabul barzakh, rayuwar barzakh. Rayuwar barzakh ita ce rayuwa da take tsakanin wannan da muke ciki da wacce za a yi ta ranar alkiyama. Bayan busa an tashi, to rayuwar da za a yi a aljanna ko a wuta, Allah ka kiyashe mu. To wannan ita tsakanin ta da wannan rayuwar da ake yi ita ce rayuwar barzakh. Kowace da yadda take, wannan da yadda take ta kabari, da yadda take haka nan kuma bayan an tashi an yi hisabi, rayuwar da mutane za su yi ita ma daban take. To in aka ce alqabr suna nufin, ana nufin albarzakh. Saboda duk inda mutum ya tike, rayuwarsa ta tike a gurin, jikinsa ko wani ɓangaren jikinsa ya tike a gurin, nan ne kabarinsa. Idan a cikin ruwa ne, nan ne kabarin. Idan wato na wani naman daji ne cinye shi, nan ne kabarin nasa. Idan ƙona shi aka yi kamar da mutanen inda suke su ƙona tokar a sheƙe ta a tabi ruwa, to nan ne kabarinsa. In ma a cikin kwalba suka rufe tokar, nan ne kabarinsa. Shine faɗar Allah, summa amatahu fa aqbara. Sannan Allah yake kashe mutum, sannan ya masa kabari, ya masa kabari inda duk ta kama. Saboda haka wannan da muke binne junanmu a ciki wani nau'i ne na kabari, amma ba shi kaɗai ne kabari ba. Duk inda rayuwar mutum ta tike, wani ɓangare na mutum ya tike, to nan ne kabarin, nan ne kabarin. To kaga wannan yana tabbatar maka da cewa akwai azabar kabari, akwai na'imul qabr, akwai azabar qabr. A kabari wani wuri ne da za a samu ni'ima idan an tafi da kyawawan ayyuka. Allah zai yalwata wa mutum shi iya ganinsa. Kai dai za ka gan shi yana nan yadda yake, amma a gurin wanda aka binne a ciki, shi zai ga wata duniya ce daban. Kai dai in ka je ko tonawa kai za ka gan shi yadda yake, ba za ka gan shi an ƙara masa faɗi ba. Sai ka fito ka ce ka ga an masa an faɗa ɗaɗa shi ko kuma an ƙara matse shi, ba za ka gani ba. Yana nan yadda yake, amma shi da aka binne a gurin shi yake sanin halin da yake ciki, kamar mai bacci, kamar mai bacci yayin da ya shiga mafarki. Za a gan shi yana kwance akan wata tsohuwar katifa ko ma tsohuwar tabarma, amma zai iya mafarki gashi nan ya zama wani basarake, an masa gida na alfarma na kecere ni, gashi nan da 'yan aiki, gashi nan da hadimai, gashi nan da kaza da kaza, ɗaukan sama ake akan karaga, gashi gashi duk, amma yana nan kan wata tsohuwar tabarma yake bacci. Kai duk ba za ka ga wannan canjin ba yayin da ka zo ka same shi.
Wani kuma za ga ba keken ɗaki, ga abin sanyaya ɗaki, ga turaren ƙanshi, ga waye ga waye, amma kuma ka je yana mafarki yana ihu, ya haɗu da wasu muyagu cikin bacci a cikin daji, a wani surkuki, a wani waye, gashi kuma a babban ɗaki da fitilu da komai. Saboda haka wannan bacci da farkawa da abin da muke gani a bacci duk yana baka sura ne, yana kusanto maka da kwanciyar kabari ne, mutuwa da abin da zai biyo bayanta. Shi yasa ake cewa bacci mutuwa ko kanin mutuwa, saboda abubuwan da kake gani a bacci, wannan kurwar taka da yadda take shiga jin daɗi ko ta shiga wahala, to haka ne shi ma abin nan. Saboda haka akwai na'imul qabr, akwai azabul qabr. Wannan irin hadisan da ire-iren suna da yawa, da ire-iren wannan suna nan da yawa, wanda sun kai haddu tawatur. Malamai da yawa sun ce hadisan azabul qabr a hadis ne mutawatira da sun wuce duk inda kake zato a tabbata. Al-Baihaqi yana da littafi Isbatu azabul qabr. Sannan ya ce wa a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal, ina neman tsarin ka daga fitinar al-masih mai shafafiyar albarka, ad-dajjal babban maƙaryaci. Wannan al-masih laƙabi ne da ake gaya wa dujal, ake kuma gaya wa annabi Isa, amma duk sanda za a ambace shi ga dujal sai an ƙara da dajjal, amma za a faɗe shi ga annabi Musa sai ce almasih, sai qala Almasihu, ba sai an faɗi Isa ba ma. Amma shi dajjal in za a gaya masa wannan laƙabin to sai an ƙara da almasihu dajjal, saboda ma'anar daban-daban ce. Ma'anar almasihu idan aka kira Isa alayhi salam da kuma almasihu in aka kira dajjal. Me yasa aka kira almasihu dajjal da wannan laƙabi almasih? Malamai sun yi maganganu daban-daban. Wasu sun ce li'anna ihda aynaihi mamsuha, an shafe ɗaya idansa, ido ɗaya gare shi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an shafe ɗaya idan, shi yasa ake kiran shi almasih. Kaga alfa'il bi ma'ana almaf'ul, wanda aka shafe idansa. Ko kuma saboda rabin fuskar sa nan gaba ɗaya tun farko ma haka Allah yi ta, a shafe take, babu alamar ma wani abu a gurin. Ahad shiqqai wajhihi kana mamsuhan, shi yasa aka kira shi almasih. Wasu kuma suka ce almasih daga almasaha ne, almasaha tazara, wato saboda yawon da zai yi a bayan duniya, yamsahu al-ard ay yaqta'uha, zai karaɗe duniya a cikin kwana 40, ba inda ba zai shiga ba illa makkata wal madina, domin Allah subhanahu wataala zai tsare su kamar yadda ya zo a hadisi. To kasancewarsa yamsahu al-ard ay yaqta'uha bi taraddudihi, shi yasa aka kira shi al-masih. A ƙarshen lamarinsa annabi Isa alayhi salam shi zai kashe shi a Baitul Maqdis. Isa kuma an kira shi al-Masih, shi ma malamai sun faɗi dalilai, suka ce saboda wato duk abin da ya taɓa yana albarka, mara lafiya in ya taɓa shi zai warke, in ya taɓa makaho ko wanda aka haifa da makanta zai yi ido, ya taɓa wanda yake da cutar albaras zai warke, matacce zai tashi bi iznillah. Shi yasa wasu suka ce aka kira shi almasih Isa alaihi salam saboda wannan. Wasu kuma suka ce saboda an haife shi mamsuhan bidduhni, an haife shi shafe da mai, shafaffe da mai aka haiho shi. Wasu haka suka ce. Wasu suka ce saboda da aka haife shi annabi Zakariya shi ya shafe shi da mai, yasa aka kira shi almasih.
Amma ya samu wannan suna Almasih kamar da Alƙur'ani ya nuna mana tun daga bisharar mala'iku, tun daga lokacin da mala'iku suka yi wa Nana Maryam, inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masih Isa ibn Maryama. Aka kira shi, aka kira Almasihu din sunansa, ce sunansa Almasihu Isa dan Maryam. Saboda haka tun kafin ma ya zo duniya ya samu wannan laƙabin. To anan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana neman tsari min al-masih ad-dajjal, mai shafaffiyar albarka, ad-dajjal wanda ya kai matuƙa ga ƙarya da yaudara. Domin ad-dajjal daga ad-dajjal ne, ad-dajjal yana nufin al-kadhib wal khida, yaudara da ƙarya da ɓoye ɓarnarsa. Yana da'awar rububiyya, shi Allah ne, kuma yana da'awar yana yin aiki irin na Allah, yana raya matacce, yana fito da tsiro daga sama, yana saukar da ruwa daga sama, yana fito da tsiro daga ƙasa. Duk yana da'awar waɗannan abubuwa, tare da cewa kuma ƙarya yake. Duk waɗannan abubuwa rufa'ido ne, tsafi ne, ba gaskiya ba ne. To shi yasa sai aka kira shi ad-dajjal, wanda ya kai matuƙa ga ƙarya da yaudara da rufa'ido. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman Allah ya tsare shi daga wannan, kada Allah ya nuna masa bayyanarsa. Kuma yana umarta al'ummarsa da su duka neman tsarin Allah daga dujal, saboda fitinar dujal fitina ce babbar mai girman gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kamar da cikin Musnad Imam Ahmad cewa mutum zai fita yana jin shi mumini ne, yana jin shi da ƙarfin imani. In ya ji labarin dujal ya bayyana, ce bara ya je ya gano shi, yana tsammanin shi imaninsa zai iya tsare shi. Sai ya je ya ga irin fitintunu na dujal, sai ya dawo imani da shi, sai ya kafirta. Ya ga an kawo mutum ya sa an tsaga shi gida biyu, kuma ya mai da shi ya haɗe shi ya tashi. Nan take ga ya sa ruwa, abin da ƙasa ta sama ta yi ruwa, ƙasa ta fito da tsiro nan take. Shikenan sai ya yadda cewa eh, wannan shine Allah, shine ubangijinmu. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in kun ji bayyana sa ba ka kuje inda yake. Yasa ba a san ka riƙa tunkarar inda shubha take. Kakka ce kai kana da ƙarfin imani, ba wanda ya sai ya girgiza ka. Wani ya zazzago maka shubha sai ka kwana kana juyi ka rasa ansa da zaka bashi. Yasa malamai suka hana yawan muƙabala da 'yan bid'a da fanɗararru, saboda wani yana nan da shirgin abin shubuhohinsa ya tara su tsibi tsibi. Kai da ɗan iliminka cikin cokali bai je ko ina ba, imanin kake riƙe da kai. Da ya zo ya fara wasu surutai, ya fara wasu abin haɗe-haɗen maganga, shikenan sai ka rasa yadda za ka yi da shi. To shi yasa magabata ba sa son sauraron ma ɗan bid'a wanda zai yi ta yaɗa shubuha. A bar shi ga masu ilimi da suka sanya za su warware shubuharsa. Ya za su warware shubuharsa. Wani zai sa maka shubuha ne akan samuwar Allah ɗin gaba ɗaya. Ya nuna maka ba ka da wani dalili da yake nuna akwai Allah. Tunda baka gan shi ba, baka ji shi ba, baka taba shi ba, bai matso kusa da kai ba, baka taba arba ba da shi, baka ga wanda ya ce ya gan shi ba. Haka kawai ka yadda da babu, ka yadda da gaibu. Shi ke ya sa maka shubha, ka tafi kana tunanin to anya ko akwai da ko dai kawai dai wahala muke, ba Allah ɗin. Wani zai sa maka shubha akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kawai a ce maka wai an aiko wani mutum shekara 1000 da wani abu. Waye ya faɗa? Kai me dalili? Waye gan shi? Kawai dan kun ga an rubuta ba a littafi, ni ma zan iya rubutawa. Sai ni ma sai in rubuta in ce an yi wani nima a Bagadaza. In ka ce ka karanta, ce shi ma ya karanta.
To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ma ka je inda Dujal yake. Idan ka ga irin wannan rufa'idan nashi da abin nan, sai ka yi imani, alhalin kuma ƙarya ne. To Annabi yana neman tsari da abin nan, fitnatul masih Dajjal, fitina ta almasih Dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wani annabi da ya zo face ya gargaɗi al'ummarsa daga Dajjal, ni ma kuma ina gargaɗinku daga Dajjal. In yakhruj fikum wa ana hayyun fa ana hajijuhu. Yace in ya fito muku ina nan da rai, to ku banni da shi. In kuma bayana ne, to kowa ya ji da kansa. Annabi ya bada alamominsa, gashi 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 gashi. Da ka ji labarin wani mai irin wannan alamar, to ita kanka. Kakka ce za ku yi gaba da gaba, kai ka ƙoshi da sunna, ka ƙoshi da waye, ya sai birkice mutum daga musulmi ya koma kafiri. Ba wai magana ce ta biɗa ba, ya barka a musuluncin kai liƙa maka biɗa, a'a, gaba ɗaya zai raba ka da musuluncin, mutum ya bi shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sanda zai fito, zai fito tare da waɗanda za su bi shi daga cikin Yahudawan Asbahan, suna sanye da alkyabbobi kamar manyan malamai 70,000 za su take mai baya. Za ka gansu da ruwan malamai da sifan malamai da komai, ya ce maka shi ne Allah. Idan yanzu wani zai zo ɗan yi surkulle, ya ɗan yi surkulle da rufa ido da ƙarya, ya ce maka shi waliyi ne, ka yadda. To ballantana Dujal da abin da zai zo da shi. Ai abin fitinar tana da girma, shi yasa Annabi yake neman tsari daga wannan. Ba mu kammala hadisin ba, lokaci yayi. A karatu na gaba insha Allah za mu kammala. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.